Shi kuwa gogon murmushi ya yana ƙoƙarin haza hannunsa kan nata, ita kuma ta ƙi bari. Yayin da motar ta ɗauki shiru babu mai magana. Hafiz ne ya katse shirin gun cewa Abdallah, "Ango, ango." Banza ya da shi bai kula sa ba. Shi kuwa Hafiz murmushi ya ce, "Gaskiya friend, ƙauyen nan ya karɓe ka, sai dai ka yi duhu. Amma na san da mun koma gida za ka washe." Kallon Riyan Abdallah ya murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Wai da gaske na yi duhu?" Hararsa ta yi haɗe da cewa, "Ai dama kai ba fari ba ne, na fi ka haske." Wani mugun murmushi ya ce, "Hun, ni ɗin ko za mu haɗu ai. Za ki gaya min da hujja, ni da ke wa ya fi wani fari?" Hafiz ne ya ce, "Wai abokina, kuskus ɗin me kuke haka? Ko duk murnar ce za ku je gida?" "Ban sani ba, ɗan sa ido kawai," Abdallah ya ba su amsa yana hararsa ta madubi. Kallonsa ya mayar gun Riyan da ke sauraron su ya ce, "Oh, wai na ga ke ko zumuɗi ba kya yi za mu je mu ga family mu ko?" A hankali ta ce, "Hmm, ai farin cikin da nake ba zai misaltu ba, ko don saboda auren wata 6n da aka min a warware sa. Saboda ka san har mun shiga wata 8 da aure." Wani abu mai kama da faɗuwar gaba Abdallah ya ji, amma sai ya dake bai nuna ba. Sai dai tunani yake a ransa, dama har yanzu Riyan ba ta son sa, ƙudurinta na nan na sai sun rabu. Ba za ta iya son shi ba ko don saboda yana ɗan uwanta na jini. Amma ko sama da ƙasa za su haɗu ba zai iya rabuwa da ita ba. Gaba ɗaya sai ya ji zuwa Kedi ɗin ya fita a ransa. Sai ya ji kamar su dawwama a ƙauyen, saboda ya san yanzu ba gu ɗaya za su zauna da Riyan ba. Balle ya kalle ta ko da za ta masa tsiwa ya ji daɗi. Sun kwanta waje ɗaya su ci abinci a tare, kuma in har ta sanar ba ta son sa za a ce a raba aurensu. Ƙarar buɗe murfin motar da Riyan ta yi ya dawo da shi tunaninsa. A hankali ya buɗe murfin motar ya fito, lumshe ido yana karewa gidan kallo. Tamkar yau ya fara shigowarsa. Ganin komai yake tamkar a mafarki. Yana mai jin wani irin farin ciki wai yau shi ne a gidansu zai yi ido huɗu da mahaifiyarsa da ƙannensa. Gaba ɗaya ma'aikatan gidan suka nufo su suna gaida Abdallah da masa murnar warkewarsa da dawowar mahaifiyarsa. Ita dai Riyan tana gefe guda ranta fari ƙal da farin ciki. Tana kallon yadda Abdallah bai iya ɓoye farin cikinsa ba yana gaisawa da jama'a. Tamkar ba Abdallan da ta sani a da ba mai girman kai. Hafiz ne ya janye sai yana cewa, "Ka bar Nurul ƙalbinka na ta jiran ka, ku shige mu je," ya faɗa cike da tsokana. Yayin da Riyan bata ce komai ba ta bi bayansu suka bar parking space ɗin. Babban falon gidan suka nufa. Tun kafin su ƙaraso su Husi, Alhassan, Taslim, Abba, Ammi, Ummi, Umma suka fito. A take Abdallah ya ji hawayen farin ciki na zuba daga idanuwansa. A zuciyarsa kuwa yana tur da halin Mom da ta iya raba ɗa da uwa. Husi da Alhassan har rigirgen zuwa suke su rungumi Abdallah, saboda sun yi video call sun san babu musu ya hugging nasu shi ma, yayin da Riyan ta ruga a guje ta rungumi Ummi da ke kukan farin ciki. Shi kansa Abban hawayen ne kwance a idonsa, ya dai ƙi bari su fito ne. Ita kuwa Ummi cikin kuka ta rungumi Riyan saboda ba ta iya rungumi Abdallah, tana kawaicinsu na Fulani, tunda ɗan fari ne. Bayan ta rungumi Ummi sannan ta rungumi Ummanta tana kuka. Kafin su Husi su sake Abdallah ya je ya hugging na Baba. Muryar Hajiya Kaka ta saka Abdallah ya nufe ta ya rungume. Yayin da Riyan Husi ta rungume ta. Fido na tsaye da tulelen cikinta, Taslim na gefenta da Ammi. Cikin suɓutar baki Hafiz ya ce, "Oh my Fido, sannunki kin ji? Ba ke kaɗai cikin nan ya takura mawa ba, wallahi har da ni. Shi ya sa na ƙagara ki haihu ko na riƙe." Tsawar da Ammu ta masa ya hana shi ƙarasawa, yana ɗagowa ya ga duk sun shige babban falon gidan. Sosa kai ya haɗe da kallon Fido da ke kusa da shi ya ce, "Maman baby, mu je ko?" Hararsa ta yi cikin yamutsa fuska ta ce, "Gaskiya baka kyauta min ba, kana bani kunya wallahi. Yanzu ji yadda ka wani yi suɓutar baki." Dariya ya haɗe da kama hannunta ya ce, "I'm sorry kin ji," ya faɗa suka shige ciki. Gaba ɗaya yaran na kan kafet zaune, manyan na kan kujera suna ta murnar ganin juna. Abdallah kuwa yana zaune kusa da ƙafar Ummi, hannunsa da kansa kan cinyarta. Yana jin wani irin nishaɗi wai yau shi ne yake jin ɗumin mahaifiyarsa. Bayan wasu mintuna kowa ya natsu. Abba ya sa aka yi addu'a kafin ya yi gyaran murya ya ce, "Masha Allah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana. Sannan a yanzu zan sanar da ku yadda aka yi auren Abdallah da Riyanatu ya kasance." Kaf Abba ya sanar da su Mom ce ta haɗa auren wata 6, saboda wani buri nata. Ga shi ya yi sanadin warwarewar matsalarsu.
Ummar Riyan kuwa ta sha mamaki a fili ta ce, dama Riyan da Abdallah ba kwa son juna kuka yi aure? Da sauri Abdallah ya ce, i, amma yanzu muna son juna. Ummi ta yi saurin duban Riyan ta ce, wai haka 'yata, kar ki cuci kanki, ki faɗa mana. In ba ki so a raba auren, tunda na yarjejeniya ne. Don Allah Hafiz ka sanar da su. Wallahi mun shirya, please Abdallah. Ya tari numfashin Ummi tamkar zai yi kuka. Hafiz ya ce, babu ruwana. Riyan kuwa tashi ta yi fuska babu walwala ta bar falon. Umman tana kiran ta bata ko tsaya ba. Ummi ko ba da gaske take nufi ba, tana so ne Riyan ta jawo Abdallah aji ta nema wa kanta daraja. Shi kuwa Abdallah duk ya ruɗe. Yayin da Husi da Alhassan ke ta dariya abinsu. Abdallah kuwa murtuke fuska ya dawo sak Abdallansa na da. Ya dubi su Husi fuska a tamke ya ce, da Allah malamai ku yi wa mutane shiru. Ko kuwa wallahi yanzun na ba ku mamaki. Sai wata dariya kuke sai ka ce sabbin kamun hauka. Ba ni da sabo ko da. Haba abokina, ai ba su suka kashe zomon ba, rataya aka ba su. Wata uwar harara Abdallah ya banko wa Hafiz. Hakan ya sa Hafiz murmushi ya yi shiru. Ammi ce ta yi murmushi ta ce, a bi su a hankali, ku kuma 'yan saka ido sai ku kiyaye. Taɓa baki Husi ta yi saboda a take Abdallah ya musu kwarjini tuni suka nutsu. Tashi Abdullahi ya yi ya ce, Abba a ba mu key ɗin part namu na je na watso ruwa. Abba ya ce, to mu je ko? Ummi ta yi saurin cewa shi dai ya je amma ban da Riyan tana nan ɓangaren mu. Umma ta ce, a'a Yaya Hajara ki bar ta ta bi su su koma don Allah. Babu ruwanki ni da 'yata ne. Murmushi Umma ta yi saboda tuni ta gane abin da Ummi ke nufi. Shi kuwa Abdallah sarai ya ji kuma bai so hakan ba ya bi dai Abba suka fice. Hafiz ma shi da Fido fita suka yi. Taslim ce ta tashi za ta wuce ta zo gab da su Alhassan a hankali ta ce, na ji daɗi sosai da Yaya Abdallah ya dawo ko su O'o sun bar mutane su huta. Saboda in izza ce mutum ya ga wanda ya fi sa, kuma mutum ya min wani abu na haɗa sa da Yaya Abdullahi ehe. Murmushi Alhassan ya saboda ya san da shi take yi. Saurin tashi ya shi ma zai fita. Ai kuwa sai Taslim ta fasa fitar gudun su haɗe. Riyan kuwa ko da ta tashi ɗakin su Husi ta nufa, duk da bata san ko ɗakin su waye ba. Ta kusa minti 30 sannan Husi ta shigo da sallama ta zauna gefen gado, kusa da Riyan. Tana murmushi ta ce, ƙanwata kuma antina. Ashe kina nan kin bar mijinki yana ta shan ƙamshi. Gaskiya Yaya Abdallah akwai izza. Kin ga fa yau ya fara ganin mu amma kin ga yadda yake mana masifa. Murmushi Riyan ta yi ta ce, laifi kuka yi masa shi yasa. Husi ta gyara zama ta ce, ai ga can zai tafi part naku. Ummi ta ce kuma ba ki bin sa. Zaro ido Riyan ta yi haɗe da cewa, da gaske don Allah? Husi ta ce, kin san Anty Riyan na fahimci yaya na miki wani irin so. Ki kama ajinki don Allah ki gara sa tukun ki amince don na san kina son sa tun da gashi kin razana jin na ce Ummi ta ce ba za ki bi sa part naku ba. Kin ga dole ki koma school gaskiya saboda ki sake sanin meye rayuwa. Kin ga dai mijinki yadda ya haɗe da yawa dole mata su riƙa kai masa farmaki. Riyan ta ce insha Allah don Allah don wallahi ina da zafin kishi. Dariya Husi ta ce to ko dole ki zage dantse ki riƙe abinki gam. Yanzu ki shiga wanka lokacin lunch ya kusa. Zazzaune suke kan kujerar da ke dining area. Riyan ta sha kwalliya cikin doguwar riga ta lace orange masha Allah. Ta yi kyau duk da ta yi duhu saboda zamansa a ƙauye. Ga wani ƙamshi na musamman da ke fita a jikinta. Su Husi da Taslim na gefenta da Fido sai su Umma da ke gefe. Husi ce ta fara serving nasu. Bata gama ba Abdallah ya shigo sanye da jallabiya fara sai zuba ƙamshi yake. Ya yi kyau masha Allah. Fuskar nan a tamke saboda baya son raini. Shi kansa Hafiz da ke bayansa share sai saboda ya ji haushin abin da ya masa ɗazun. Shi kuwa Hafiz bai damu ba saboda ya saba da halin Abdallah. Wurinsu ya nufo tun daga nesa ya ga yadda Riyan ta yi kyau. Sai ya ji bai son Hafiz ya kalle ta. Yana ƙarasowa Husi ta ce sannu da fitowa yaya me za a zuba maka? Fuska babu yabo babu fallasa ya ce yauwa. Kafin ya dubi Riyan da ke satar kallonsa. Fuska a haɗe cikin ba da umarni ya ce ke tashi ki yi serving ɗina. Ya faɗa in a serious tone. Husi kuwa taɓa baki ta yi ta zauna. Cikin tsawa ya ce ko ba kya ji ne? Jikinta na ɓari ta tashi. Ta ma rasa me za ta zuba masa saboda ga abinci nan colours da yawa. Shi kuwa tsaki ya ja ya nufi kan kujerun da ke falon ya zauna. A zuciyarsa kuwa yana jin haushin abin da Riyan ta yi ɗazun. Hakan ya sa ya alwashi ko mutuwa zai yi ba zai iya rabuwa da ita ba. Hakan kuma ba zai sa ya ɗauki raini ba. Ko ba don yana auren ba ya isa da ita tunda ƙanwarsa ce. Sannan dole ya gyara wa yaran nan zama Husi da Alhassan. Kuma ya ga kansu na rawa. Ƙamshin turarenta ya ankarar da shi isowarta.
Plate ne da bowl ta aje a gabansa ta koma ta kawo masa drink da ruwa. Duba abincin ya yi ya ga sakwara ce da miyar egushi. Kallon ta ya ganin za ta tafi. A hankali ya ce, ke dawo ki zauna. A shagwaɓe ta ce, don Allah ka bar ni na tafi gunsu. Ok, tunda sun fi ni matsayi a wurinki za ki iya tafiya. Amma ba da yawuna ba. In kin ga za ki iya bin umarnina fine, in kuma tsinuwar mala'iku kika zaɓa shi ma well. Bata ce komai ba ta zauna kan kujera tana fuskantar sa. Hafiz da ya nufo su zai wuce shi da Fido da plate na sinasir a hannunsa ya ce, kana jin daɗin ka mutumina, irin wannan iko haka? Tsaki Abdallah ya haɗu da kallon Fido ya ce, Maman baby, Allah sa ki haifa mana baby girl, in yi wa mai Riyan takwara. Murmushi Fido ta yi ta ce, to Allah ya sa. Hafiz ya ce, ni dai na san na yi laifi, wannan shan ƙamshin da ake min ba zan daina ba. Ya faɗa suna ficewa. Can kan kafet Abdallah ya koma ya yi bismillah ya fara cin abincinsa, yana satar kallonta. Can ya ce, ke kin ci abinci? In na ci ko ban ci ba meye ruwanka? Kafin ya yi magana Alhassan ya shigo falon yana huci, bai ma lura da su Abdallah ba. Taslim, Taslim, Taslim yake ta ƙwalawa kira a fusace, ita kuwa suna dining area suna lounge tana hangensa. Ta yi masa banza saboda ita ta san bata masa laifin komai ba. Isowarsa gun ya cikin rufewar ido ya ce, ke ban hana ki kula kowa ba. Sannu uwarta sannu ubanta kaji. Cewar Ummi cike da mamakin ikon Alhassan kan Taslim. Cikin daburcewa ya sosa ƙeya saboda ya manta suna a wurin. Ya ce, amma Ummi baki ga fa wanda yake neman ta ba, babu wata tarbiyya a tare da shi. Murmushi Amma ta yi ta ce, ka yi haƙuri, insha Allah za ta kiyaye. Ita kuwa Taslim sai tura baki take bata ce komai ba. Cikin jin kunya Alhassan ya wuce. Abdallah kuwa tsaf ya ji komai. Ya kuma gano Alhassan son Taslim yake saboda yadda ya ga yana nuna kishi tsantsa a kanta. Bayan ya gama ne ya dube ta ya ce, in an jima da dare ki ma shirya fat namu za mu koma, ko kuwa na zo na ɗauke ki da hannuna. Kin san zan iya. Tashi ta ta ce, ai sai ka sa niyya, ta yi saurin barin gurin. Da misalin ƙarfe 8:30 na dare kowa ya kimtsa. Abba ya ce wa Abdallah su je fat ɗin da Mom take saboda daga yau ta gama zamar masa gida. Gobe insha Allah zai sa a fitar da ita daga gidan. Wani ɓacin rai Abdallah ya ji saboda jin an ambaci sunan Mom. Dan dai bai iya musu da mahaifinsa ba, da ba za shi ba. Ummi ce ta saka aka kira Riyan da ke ɗakin su. Husi ta zo ita da Abdallah suka jera sai Abba suka nufi fat ɗin da Mom take. Suna murɗe ƙofar suka shiga, Abba bai ko kalle ta ba ya juya baya saboda ya tsani ganinta a gidan. Riyan kuwa jikinta ya yi sanyi, ta sake yadda ɗan adam ba a bakin komai yake ba a wurin Ubangijinsa. Saboda yadda ta ga Mom a yanzu da kuma sadda take gautsar cin duniyarta. Lallai duniya abin tsoro ce, ta faɗa a zuciyarta. Mom na kwance, banda wari da zarni babu abin da take yi. Da ma ɗakin baki ɗaya, ta yi baƙi ta lalace ta fita hayyacinta. Kashi nan fitsari nan ba ta iya komai sai an mata. Abinci kaɗai ake ba ta shi ma don kada yunwa ta kashe ta. Shi ma masu aiki ne, waɗanda a da suke ƙarƙashinta take wulaƙanta su. Yanzu su kuma suke rama abin da ta musu. Tana ji dai tana magana kuma. Hanci toshe Abdallah ya dube ta zuciyarsa na ƙuna saboda da ya tuna ita ce sanadin rashin lafiyarsa da raba Ummi da Abba. Wani mugun tsanarta ya ji ya ƙaru a ransa. Cikin kallon tsana ya dube ta yana murmushi mai ciwo ya ce, kin ga ikon Allah ko? Kin haɗa auren wata 6 tsakanina da Riyan saboda wata manufa taki. Bayan nan kin saka an kore ta bayan kamuwa ta da ciwon da ke ce sanadi. Sai ga shi mun mai da ke wawiya mun ɓoye wayonmu mun bar ki mu ga iya gudun ruwanki. Yanzu ina mashirikin bokan naki da ya kasa baki lafiya? Bara na sanar miki aurena da Riyan mutu ka raba saboda ni auren wata 6 alkhairi ya zamar min. Saboda a sanadin shi na gano bakin zaren komai. Ihum. Tari ya sarƙe Mom baki jirkice maganar ba ta ma fita sosai take ba Abdallah haƙuri, hawaye na zuba a kuncinta. Riyan da ke ta kallon su ta ce, yanzu kin yarda da ake cewa ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido? Dan na san kin ɗauke ni ƙaramar alhaki, ga shi kin ga akasin haka. Allah ya shirye masu hali irin naki. Daga ƙarshe sai mu ce to a yi hauka lafiya, saboda kin san bokanki ya taɓa faɗa miki haka. Tsaki Abdallah ya dubi Abba ya ce, please Abba, gobe insha Allah ka sa a fita da ita a kai ta bakin bola ko jibji, saboda da su ta dace nan ya kamata ya zama muhallinta. Bai jira amsar Abba ba ya fice daga ɗakin saboda yadda zuciyarsa ke tashi da ya shaƙi warin ɗakin.
Ita ma Riyan fitowa ta yi tana ƙoƙarin wucewa Abdallah ya yi saurin finciko ta. Ashe laɓewa ya a corridor ɗin, ihu Riyan ke ƙoƙarin sakawa sai ta shaƙi ƙamshinsa. Hakan ya sa ta yi shiru. Malam meye haka? Ko ka cika ni ko na maka ihu. So what don kin min ihun, na san ni mijinki ne, na biya sadaki. Wata harara Riyan ta banko masa duk da bai gani ba. Tana mamakinsa, wai yau Abdallah ke faɗa mata ya biya sadakinta. Ta yadda da ake cewa namiji ba shi da kunya. Abba ya fito, hakan ya sa Abdallah saurin cika Riyan. Tun kafin Abban ya iso ta bar gurin. Yayin da Abdallah ya ji tamkar ya bi ta don ya saka rai yau a gado ɗaya za su kwana. Magana suka yi da Abba kafin su yi sallama Abdallah ya wuce part nasa. Zuciyarsa babu daɗi. Toilet ya wuce ya wanka sannan ya yi shirin kwanciya. Amma bacci ya ƙi zuwa, Riyan kawai yake tunani. Da kuma tuna abubuwan da ya yi mata a baya har wani nauyi ya riƙa ji. Kai, gaskiya tsakanin shi da Mom sai dai ya ce Allah ya isa. Ita ta masa tarbiyyar wulaƙanta jama'a da ƙyamar talaka. Ya lura dole ya zage dantse in dai yana son Riyan ta dawo hannunsa. Gaskiya, ga shi gobe zai je ofis ya duba ma'aikatansa da komai da komai saboda Hafiz ya sanar musu Abdallah bai mutu ba. Sannan zai je gurin liman mai tsaron maƙabarta ya sanar masa ya warke. Da wannan tunanin bacci ya awon gaba da shi. Washegari wurin ƙarfe 8 na safe Abdallah ya fito cikin shirin zuwa ofis, ya sha fararen suit. Sai ƙamshi ke tashi a jikinsa. Kwana ɗaya da dawowarsa amma har ya canza, fuska babu walwala ya yi sallama a waiting parlour. Ummi ce da Ammi sai Umma da su Taslim, yayin da Hafiz suna part nasu. Cike da girmamawa yaran suka gaida shi har da Riyan da ta nuna ko in kula da ganinsa. Hakan kuwa ya ƙular da shi. Matsawa ya gaida iyayen nashi. Umma ce ta tambaye shi fita zai yi? Ya ce eh, zai je ofis. Ta ce to ka jira ka karya mana. A'a Umma, na yi a can, na ma makara wallahi, ya faɗa yana nufar part na Abba. Bayan ya fito daga part ɗin Abba ya saci kallon Riyan ya ganta cikin gayunta, kanta ya sha gyara, ta yi fakin. Wani kishi ya ji ya taso masa, ya san Hafiz ko Alhassan wani zai iya shigowa, amma shi ne ta bar kai buɗe haka. Bai san sadda ya ce Riyan zo nan ba. In ta zo ta maka me? Ta nake yanzu ta isa ka gane matsayinka a gunta. Ko na tambaye ta jiya ta ce ba za ta ci gaba da zama da kai ba, saboda haka sai ka sallame ta ko? Haba wai me haka, ke kuma za ki tashi ki je ki ji kiran da yake miki ko kuwa, cewar Umma a tsawace. Yayin da Abdallah ya ƙulu da yadda Ummi ke masa faɗa a gaban yara. Cikin kakkausar murya ya ce, da Allah malamai ku ɓace wa mutane da gani. Ya ja dogon tsaki ya fice. Riyan kuwa dama a ranta ta so zuwa kiran. Sumsum ta ja mayafinta ta fice. Gurin flowers ta gansa tsaye ya ba da baya gab da parking space. A hankali ta ce, yaya gani. Juyowa ya suka yi four eyes, ta tsorata da yadda ta ga idanuwansa sun yi jajir, ga alamar ɓacin rai a tare da shi. Ƙarara. Tambayar kanta take me ya ɓata masa rai. As from today na kuma ganin ki babu ɗankwali a gidan nan, wallahi ni da ke ne a gidan nan. Sannan ki ci gaba da nuna wa duniya cewa ba kya ƙaunata da nuna halin ko in kula da kike nuna min. Bai jira amsar ta ba ya wucewarsa ya shige mota, direba ya ja bodyguard nasa suka rufa musu baya. Jiki a sanyaye Riyan ta juya gefe guda tana jin daɗi saboda shawarar Husi da ta ce ta zauna babu ɗankwali. In dai true love yake mata dole ya ji kishi. Ga shi kuma ta gane irin son da yake mata, ji take kamar ta sako su shirya. Bayan sati 2 gaba ɗaya Abba ya nema wa Riyan school har ta fara zuwa, amma a SS3 aka ɗauke ta yayin da Husi ta fara aikinta na nursing. Gefe guda kuma shi ma Alhassan Abba ya aza shi a harkokinsa. Sannan magabatan Faruk sun zo nema wa Faruk auren Husi, inda Abba ya sa auren 3 months ya kuma sanar da Alhassan muddin har lokacin ya zo, to zai haɗa shi da wacce ya ga dama tunda ya ƙi fito da wacce yake so. Gefe guda kuma Fido ta shiga watan haihuwa, zumuɗi gun Hafiz ba a magana. Tsakanin Riyan da Abdallah kuwa wasan ɓuya ake, kwata-kwata ba ta son fitowa in yana gurin, ko in ta san zai zo za ta gudu. Tun abin bai damunsa har ya fara damunsa da halin ko in kular da take nuna a kansa. Ga kuma jama'ar gidan na gani ba sa tsawatar mata. Yana son tarar Hafiz da zancen yana gudun ya yi ta yi masa iskanci ko ya dawo da abin da ya faru a da. Mom kuwa tun a washegarin da Abdallah ya dawo Abba ya saka mai gadi da wasu ma'aikata suka fice da Mom daga gidan. Ya ce su ajiye ta duk inda suka ga dama. Gefen wani kwazazzabe suka ajiye ta, ga wari ga kwata, sai hawaye take. A gefe ga almajirai nan da masu siyar da abinci gabansu. Mutane suka fara 'yan surutai wai ƙila 'yan yankar kai ne suka cire wani abu a jikinta shi ne suka zo suka yar da ita. Wasu ma suna faɗar abin da ya fi hakan. Yayin da duk jama'ar wurin ke tausaya mata saboda ganin ta nakasa ko.
Ko zama ba ta iyawa tana kwance cikin wari. Sai ba ta sadaka ake yi, can sai ga wata mata da 'yarta. Suna isowa suka tsaya a gaban Mom, matar ta ce gaskiya ba zai yiwu ba, ai nan gurin muka saba zama mu yi bara, dole ta tashi. Haba ke kuwa ai ya kamata ki tausaya wa wannan baiwar Allah ko don saboda halin da take ciki. Ki duba ki gani ko tashi ba ta iya komai sai an mata saboda rashin imani. Wasu suka zo suka yarda ita a nan. Shin 'yan uwanta ne oho dai. Matar ta ɗan yi jim kafin ta ce to Allah ya kyauta. Yayin da 'yarta da ke tsaye tana cika tana batsewa saboda ta gaji da tsayuwa. A daidai nan Alhaji Sunusi ya iso a cikin motar sai ya fito. Ya saba zuwa nan yana raba musu sadaka. 'Yan dubu-dubu ya fito yana raba musu, a nan ya lura da Mom da yake tambayar me ke damunta. Aka sanar masa haɗe da ɗago ta. A daidai nan matar mai faɗan an zauna musu guri ta kalle ta a zabure ta ce Hassu tsiya tsaba. Buɗe ido Mom tai suka yi four eyes da Hajiya Ikilima da 'yarta da suka zama mabarata. Tuni zuciya ta kwashi Hajiya Ikilima saboda tuna Mom ce silar tonon asirinta. Gashi tana rayuwar ƙasƙanci yanzu ita da 'yarta, muguwa makira azzaluma. Haka Allah ya yi da ke dama, hakan na nufin Abdallah ya warke ciwo ya dawo jikinki. Ikilima ta faɗa cike da masifa da bala'i. Ai dama ƙarshen mugu kenan. Ku da kuke tausaya mata to wannan ba ƙaramar annoba ba ce. Nan ta fara ba su labarin tsiya tsaba da mugayen abubuwan da ta yi a rayuwa. Gaba ɗaya jama'ar gurin suka fara salati haɗe da tur da mugun halinta. Wasu na cewa ta gode wa Allah da ta fara ganin sakayya a duniya. Nan masu tausaya mata suka daina aka watse aka bar ta a nan wajen. Gab da magariba su Hajiya Ikilima babu tsoron Allah ita da Zinat da in ba farin sani ka mata ba ba za ka gane ta ba suka ƙwace duk kuɗin da Hassu ta samu. Suka yi tafiyar su ɗan gidan da suke haya yanzu. Kamar kullum. Fuska a tamke ya shigo falon yana sallama cike da gajiya da ya kwaso da fargabar ga son ganin Riyan yana yi. Hajiya Kaka da ke zaune tana lazumin maraice ta dube su haɗe da cewa, Miskili, ka fi mahaukaci ban haushi. Duk wannan haɗarin da kake na maye ne ko don saboda matar taka ne? Zama ya kusa da Hajiya Kaka ya sassauta murya haɗe da riƙe hannunta ya ce, Please Granny, ki saka baki su Ummi su bani matata don Allah. In har hakan ta faru kina da kaso mai tsoka, ya faɗa yana murmushi. Hararsa Hajiya Kaka ta yi haɗe da cewa, oh wato toshiyar baki ko cin hanci za ka bani kenan. To ka riƙe kayanka, me yasa ba za ka je ka rarrashe ta da kanka ba? Ba za ki gane ba ne Hajiya. Ga shi nan da kwana 3 zan tafi Ingila. Na yi wani bincike akan yadda ake wani zane, zan yi wata 3 a can. Yo, ba ka nan ma za a yi auren Husaina ko? A'a, satin bikin zan dawo ai. In ba su bani matata ba yanzu sai yaushe za su bani? Gidanku na ce marar kunyar banza. Look Hajiya, kada ki ƙara ɓatar rai. Oh shi ne kake zagina da harshen Nasara? Kafin Abdallah ya yi magana Hafiz ya shigo a rikice tamkar an jeho sa. Duk da haushinsa da Abdallah ke ji sai da ya yi saurin tashi haɗe da cewa lafiya friend? Friend Fido ke naƙuda, ina su Ummi mu tafi asibiti. Hararsa Hajiya Kaka ta haɗe da cewa ɗan bantan uba. Kai da ba kai ke gumurzun ba har kake nuna wani tashin hankali sai ka shiga suna ciki. Ba ta rufe baki ba Hafiz ya bar falon a rikice yayin da Abdallah ya kira direba guda ya ce ya fito da mota a tafi asibiti. Abdallah yana gama wayar ko inda Hajiya take bai kalla ba ya mata banza tana masa magana. Tsaki Hajiya ta haɗu da cewa ai da duka na kai. Sai ka huce haushin. Ai Riyan ɗin ce maganinka kuma ba zan saka bakin ba balle ta dawo. Bai tanka mata ba ya nufi kwarido ɗin ɗakin da su Riyan suke ita da Husi da Taslim. A hankali ya murɗe ƙofar ya ga babu kowa a falon, bedroom ɗin ya kutsa kai suna ta surutu ba su ga shigowarsa ba. Riyan na tsaye gaban miro tana taje gashinta, fitowarta daga wanka kenan. Fuska a haɗe ya musu alamar su fita. Sumsum suka miƙe ba tare da sun yi magana ba, ita ko Riyan bata san ya shigo ba. Santala santalan cinyoyinta ya ƙura wa ido ya ja numfashi haɗe da lasar lips nasa yana lumshe ido. Riyan ko jin shirin ya yi yawa ya saka ta waigowa. A daidai nan Abdallah ya rufe ɗakin ya zare keys haɗe da faɗin, Fido na labour room za ta haihu, ke ma in kin gama shiryawa ki zo na baki ajiyar nawa bebin. Ya faɗa yana nuna mata kan bed yana murmushi. Cikin tsoro haɗe da firgici Riyan ta kalle sa tana rufe jikinta da hannayenta. Cikin maraice murya ta ce, Please yaya ka yi haƙuri ka fita kada Ummi ta zo. Babu inda zan tafi tunda tare da iyalina nake. Kin ga in komai ya faru sai su bani ke da hujja. Ba za a ce a raba ni da ke ba, ya faɗa yana tunkaro ta. A ruɗe ta yi baya tana ƙoƙarin kuka murya na rawa ta ƙwalla ƙara haɗe da ihu. Kafe ta yi da ido yana kallo fuska babu walwala yayin da son take ƙaruwa a zuciyarsa.
A hankali ya ce, "Gara ma ki rufe min baki, ko kin yi ihu babu mai ji. A da ban yi niyyar miki komai ba, amma yanzu zan miki sai ihun naki ya ƙwace ki." Gadan-gadan ya yo kanta gaba ɗaya Riyan ta ruɗe ganin yadda ya koma Abdallansa sak na da. Baya ta yi da sauri ya biyo ta cikin taku biyu ya janyo ta jikinsa ya rungume ta. Ya saki ajiyar zuciya yana lumshe ido. Sai kiciniyar ture sa take ta kasa. Bai yi wata wata ba ya yi wuf ya cizge towel ɗin nata. Ya yi kan bed da ita. Sauƙinta ɗaya da pants. Wani irin yar ya ji a jikinsa da kasala saboda arba da ya yi da surarta. Musamman ƙirjinta, ya yi bala'in tafiya da imaninsa. Tuni ya fara yamutsa ta yana nishi haɗe da sunsunarta. Riyan kuwa jikinta rawa kawai yake, ga tsoro ga kunya duk ta kama ta. A zuciyarta ta ce, "Dama haka kake," ta rufe idonta. Ya saka hannu guda ya riƙe hannayenta da ta kare ƙirjinta da su. Gaba ɗaya Abdallah ya rikice yana neman fita hayyacinsa. Sai romancing Riyan yake yi. Ita kanta jikinta ya yi laƙwas saboda ta fara karɓar saƙonsa. Amma bata nuna hakan ba, hasali ma ture sa ta hau yi da zulle-zulle. Tana masa magiya haɗe da haɗa bakinsu ya yi waje guda yana ba ta wani hot kiss. Dam, dam, dam. Wani mugun knocking suka ji tamkar za a ɓalla ƙofar. Ga wayar Abdallah na ringing. A kasalance ya zare bakinsa daga nata ta yi saurin jan bargo ta rufe jikinta. Tashi ya sauka daga kan gadon a hankali ya ce, "My Riyan, please don Allah ki amince da ni a matsayin masoyi kuma miji. Na miki alƙawarin baki tsantsar farin ciki da kulawa. Ina son ki matata." Lumshe ido Riyan ta tana jin daɗin kalamansa, ji take kamar ta bisa.
So masu saurare.